Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararriyar manhaja mai suna UK Media Post. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ta za ku dinga samun sabbin ɗaukan mu da zarar mun ɗaura. A yadda kuke gani dai, wannan al'ummar Najeriya ne a suna cikin mawuyacin hali, suna cikin wani hali na ha'ula'i wanda suke neman gwamnati ta sa ido kuma ta duba akan abin da suke faruwa. Saboda idan za ku duba ga yadda al'ummar nan suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu, dubunnan miliyoyin al'umma ne suka fito don neman 'yancinsu ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dube su da idon basira kuma ya duba irin buƙatar da suka zo da ita. Ba wai buƙata ba ce ta kansu kaɗai, har da shi wa al'ummar duniya baki ɗaya. So muna kira wa mutanen da ke tsallaken mu da gefen mu, gabas da yamma ko da arewa, mutanen ƙaramar hukumomi da kuma na jihohi, don Allah su ƙara faɗaɗa wannan abu kuma su ƙara kira wa shugaban ƙasa da ya sa idon basira a ɓangaren wannan abu. Wannan bala'i ne ke neman afkawa Najeriya.